A cikin labaran duniya na P&B a yau kuwa, za ku cewa 'yan majalisar wakilan Najeriya sun amince da rage kashi 50 cikin 100 na albashinsu na tsawon watanni 6 domin tallafawa matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya suke fuskanta a yanzu. Sannan ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar PDP kuwa sun alakanta walhalu da 'yan Najeriya suke fuskanta na rashin da matsalolin gudanar matsalolin tattalin arziki a kan rashin gas da kuma gazawar jam'iyyar APC. Sannan ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku cewa shugaban Amurka Joe Biden na fuskantar sabon matsin lamba ne kan haƙura da takara bayan gwaji da ya tabbatar yana ɗauke da cutar corona. Sannan ɓangaren wasanni kuwa, matashin ɗan wasan tsakiya na Everton Amadou Onana na Belgium yana dab da kammala kwantiraginsa Aston Villa zuwa ƙarshen makon nan. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Ga kuma labaran B da B. 'Yan majalisar wakilai sun amince da rage kashi 50 cikin 100 na albashinsu na tsawon watanni 6 a matsayin wani haɗin kai domin sadaukarwa da suke ƙoƙarin yi don tallafawa matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta a yanzu. Hakan kuwa ya biyo bayan amincewa da wani gyara akan buƙatar da mataimakin shugaban majalisar Benjamin Okazi Kalu ya gabatar a majalisar, inda ya buƙaci 'yan majalisar dai da su ɗaukar da kashi 50 na albashinsu, wanda ya kai kimanin naira 600,000 kowane wata, domin tallafawa 'yan Najeriya duba da halin kunci da ake fuskanta a yanzu. Buƙatar da Kalu ya yi dai, wacce aka yi wa gyaran fuska, ta kasance ne kan wani kuduri da ɗan majalisa Ishaka Oyegunle ya gabatar na yin kira ga masu goyon bayan zanga-zanga da aka shirya yi a faɗin ƙasar nan da su yi watsi da ra'ayinsu tare kuma da shiga tattaunawa da gwamnati. Mataimakin shugaban majalisar ya ce dai za a yi amfani da rage albashin ne domin tallafawa ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke wajen magance tsadar rayuwa sakamakon matsaloli da ake fuskanta na kuɗaɗen da ake samu wajen sayan kayayyakin abinci. Ya bayyana cewa yin hakan ne kawai zai taimaka domin rage wa al'ummar ƙasa raɗaɗin da suke fuskanta a halin yanzu. Jam'iyyar PDP kuwa, ƙungiyoyin ma'aikata na jami'in Najeriya waɗanda ba malamai ba sun yi kira ne ga gwamnati sun gudanar da wata zanga-zanga saboda riƙe musu kudadensu albashinsu na watanni. Masu zanga-zangar dai sun fara ne a filin taro na Unity Fountain da ke Abuja, babban birnin ƙasar nan. Ma'aikatan kuma sun zargi gwamnatin ƙasar ne da riƙe musu albashinsu na watanni 4 lokacin da suka yi yajin aiki a shekara ta 2022 da kuma yarjejeniyar ta 2010 da suka cimma da gwamnati, wadda kuma har yanzu ba a kai ga cimma ta ba. Ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar PDP kuwa sun alakanta wahalhalu da 'yan Najeriya ke fuskanta kan rashin gudanar da tattalin arzikin da ya kamata da kan gazawa ga jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce dai gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC ta ruguza duk wasu al'amura na ci gaba wanda jam'iyyar PDP tana da shekaru 16 da ta yi mulkin Najeriya. Da haka ne ƙungiyar dai ta kira ga ɗaukakin 'yan Najeriya da su guji ci gaba da marawa jam'iyyar baya, su ɗauki matakai domin damawa jam'iyyar PDP don ganin ta kai ga nasara shekara ta 2027 domin ta ci gaba da farfaɗo da sha'anin harkar tattalin arziki kamar yadda aka santa a baya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci majalisar dattawa da ta yi wata doka a kasafin kuɗi na shekarar 2024 da kuma dokar kuɗi ta 2023 yi masu gyaran fuska ta hanyar amincewa da ƙarin kimanin naira tiriliyan 6.2 a cikin kasafin kuɗi na wannan shekaran. Buƙatar da Tinubu tana kunshe ne dai a cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, kuma aka karanta ta a zauren majalisar. A cikin wasiƙar kuwa, shugaban ya ce yana son ɗaukar matakin ne bisa dogaro da sashi na 58 ƙaramin sashi na biyu na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 da aka yi wa gyaran fuska. Wasiƙar ta ce dai ana buƙatar yin gyara a kundin tsarin mulkin ƙasar nan na 2024 ne domin samar da ƙarin naira tiriliyan 3.2 don ayyuka na more rayuwa da kuma sauran muhimman ayyuka da za a gudanar a faɗin ƙasar nan, da kuma naira tiriliyan 3 domin biyan wasu buƙatu na yau da kullum waɗanda suka dace domin gudanar da ayyuka na tafiyar da harkokin gwamnatin tarayya, waɗanda kuma za a samu su ne kan harkar kuɗaɗen shigar gwamnatin tarayya na Najeriya da ake samu. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa ana buƙatar aiwatar da gyare-gyare ne da aka nemo yi a cikin dokar kuɗi ta 2023 domin a sanya haraji kan ribar da bunƙasa da za a samu a cikin bayanan kuɗi na shekara ta 2023. Ya yi bayanin cewa dai an yi hakan ne domin samar da kuɗaɗe da za a yi amfani da su wurin bunƙasa manyan ababen more rayuwa, musamman ma a fannin ilimi, kiwon lafiya da kuma sauran ayyuka na jin daɗin al'ummar ƙasar nan. Asusun ba da bashin ga ɗalibai da ke karatu a manyan makarantu na gaba da sakandare na gwamnatin tarayya kuwa ya ce dai ya nemi bashin kuɗi ne na karatu wanda kuma za a fara samar da shi ga ɗalibai a mako mai zuwa. Sai dai shugaban asusun Akin Tolje Sanwe ya ce dai ɗaliban makarantun da za su fara sabon zango na farko ne za su samu kuɗaɗen wanda za a fara shi a mako mai zuwa. A jiya Laraba ne dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da asusun mai suna Nigerian Education Loan Fund, wato NELFUND, a hukumance a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja. Mr. Suwara ya ce dai jimillar ɗalibai kimanin 170,000 ne suka yi rijista a asusun, waɗanda kuma suka ƙunshi ɗalibai na jami'a da kuma kwalejin ilimi da fasaha. A taƙaice dai jimillar kimanin ɗalibai 110,000 ne suka nemi bashin, kuma bayanai sun nuna cewa za a miƙa takardun neman ne kuma sannan za a ɗauki waɗanda suka cancanta, amma kuma da haka dai ya ce za a ƙara gudanar da bincike a kansu. Rundunar sojin Najeriya kuwa ta ce dakarunta sun gano makamai masu yawa na zamani da kuma ƙirar gida waɗanda aka same su a wani yanki da cikin ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Plateau. Cikin wata sanarwa da sojojin suka fitar kuwa, sun ce dai sun ƙaddamar da wani samame ne a ƙauyen gundumar bayan wasu ɓata gari da suka kashe wani jami'in shiga da fice a lokacin da jami'an tsaro ƙarƙashin rundunar Operation Safe Haven suke sintiri a yankin. An ce dai ɓata garin dai sun kashe jami'in ne a lokacin da yake duba motarsa, wadda kuma aka yi zargin cewa sun ɗauko makamai a cikinta. Bayan haka ne dai jami'an sojin dai suka kaddamar da samamin ne da nufin gano makamai tare kuma da kama mutanen da ake zargi da hannu a game da al'amarin. Bindigogi dai da aka gano sun hada ne da kirar AK-47 guda 12 da kuma samfurin AK-47 kirar gida guda 12 da kuma wasu ƙananan bindigogi 15 da kuma kwandon alburusai na AK-47 guda 15 da kakin soja har ma da harsasai kimanin 250 da kuma sauran makamai daban-daban da aka gano. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. Shugaban Amurka Joe Biden yana fuskantar sabon matsin lamba ne akan haƙura da takara bayan gwaji da ya tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar corona. A ranar Laraba ne dai fadar gwamnatin ƙasar ta fitar da sanarwa cewa shugaban dai mai shekaru 81 alamun sun nuna cewa ya kamu da cutar ta corona. Sakatariyar yada labaran shugaban ƙasar Karine Jean-Pierre ta ce dai an yi wa shugaban rigakafi kuma yana samun sauƙi. Musa Jean Fere ta ce dai shugaban zai killace kansa ne a gidansa da ke Delaware, yayin kuma da zai ci gaba da gudanar da sha'anin aiki kamar yadda ya saba. Likitan shugaban Kevin O'Connor ya ce dai Mr. Biden dai yana fama da matsalar numfashi ne da kuma zubar da majina da tari, wanda hakan ke nuna cewa ya kamu da cutar kuma yana samun sauƙi. Daga baya shugaba Biden kuma ya sa shafinsa na X cewa zai ci gaba da yi wa Amurkawa aiki yayin da yake ci gaba da samun sauƙi yayin da yake a killace. Tun da farko dai an ga shugaban ƙasar dai yana jawabi ne ga magoya bayansa a Las Vegas a wani taron gangamin yaƙin neman zaɓe, daga baya kuma ya soke jawabin da ya tsara gabatarwa a cikin dare. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce dai Hamas da wasu ƙungiyoyin Falasɗinawa dai masu riƙe da makamai sun aikata laifuffuka na yaƙi daban-daban yayin harin da suka kai a kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba.
Wani sabon rahoto na ƙungiyar dai ta zargi ɗaruruwan 'yan bindigar ne da suka karya doka kan iyakar ƙasa da ƙasa da kuma aikata munanan laifuffuka da suka hada da kai hari kan fararen hula da kuma kisan fursunonin yaƙi da kuma cin zarafin mata ta hanyar lalata da su da kuma garkuwa da mutane. Ƙungiyar sun kuma gano cewa mayaƙan da suka kai harin sun tsare sun rinka yin garkuwa da mutane ne tun da farko, ba kuma wai sun bayar da hari ne da suke tunanin cewa mutanen da suka yi garkuwan da su ba. Hamas dai ta gaggauta musanta rahoton da Human Rights Watch ta fitar, inda ta bayyana shi a matsayin wani matsayin labari ne na kanzan kurege kuma ƙarya ce tsagwaranta. Mutane akalla kimanin 1,200 ne dai aka kashe a lokacin harin, ciki kuwa har da ɗin Isra'ila. Isra'ila kuma ta mayar da martani ta hanyar kai hare-hare a Gaza. Kuma dai rahotanni sun nuna cewa mutane kimanin akalla 38,790 ne suka rasa wurarensu, kamar yadda hukumar lashe hakan harkar lafiya ta Hamas ta sanar. Jami'an tsaron ƙasa da ƙasa na Interpol sun yi kirarin kama mutane kimanin sama da 300 tare kuma da rufe asusun bankuna guda 720 da kuma ƙwace makudan kudade sama da dalar Amurka miliyan 3 a hannun mutane da ke aikata laifuffuka a sassan yammacin Afirka. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ta Interpol ta fitar kuwa, ta ce laifukan dai da ake aiwatarwa a yammacin Afirka, musamman ma na damfara, na ƙara ta'azzara ne, don haka dai ya zama wajibi jami'an su ƙara ƙaimi a game da yaƙin da suke yi da damfara da kuma ta'addanci. Da yake yi wa manema labarai ƙarin bayani kuwa, daraktan yaƙi da aikata manyan laifuffuka na Interpol Isaac Ogini ya ce dai ƙungiyoyin da ke aikata laifuffuka dai sun haɗa ne da Black Axe da ke aikata damfara ta intanet da kuma safarar bil'adama har ma da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a sassa nashiyar Afirka da kuma duniya baki ɗaya. Interpol dai ita ce dai runduna ta tsaro ta ƙasa da ƙasa mafi girma da ke da membobi kusan 200, inda kuma take yaƙi da manyan laifuffuka a faɗin duniya baki ɗaya, ciki kuwa har da cin zarafin ƙananan yara da dai sauransu. 'Yan sanda Kenya sun haramta zanga-zanga ne a ƙwaryar birnin Nairobi da kuma kewayenta har sai abin da hali ya yi, la'akari kuwa da rashin jagoranci da rundunar 'yan sandan ƙasar ke fuskanta bayan ajiye aiki da shugaban ya yi. Lamarin kuwa da rundunar ta ce dai na kawo mata tarnaƙi a game da ayyukan da take gudanarwa. Haramcin dai na zuwa ne wata guda bayan da zanga-zangar nuna adawa da wasu manufofin gwamnati, wanda kuma ta yi sanadiyar mutuwar gwamnan mutane a masu zanga-zangar. Ana kuma shirya kaddamar da wata zanga-zangar ne a yau Alhamis a wajen wani shaƙatawa na Uhuru da ke tsakiyar birnin Nairobi, inda daga nan ne dai za su yi tattaki zuwa gidan gwamnati kuma shugaban ƙasar ke inda shugaban ƙasar ke zama. Nairobi dai ta kasance cibiyar zanga-zanga ne ta matasan ƙasar wanda suke yi akan wasu dalilai, wanda kuma suka fara hakan ya bazu zuwa sassa da ke faɗin ƙasar. Zanga-zangar dai ta fara ne kan ƙin amincewa da ƙarin haraji da gwamnatin ƙasar ke sanyi. Bayan gwamnati kuma ta janye ƙudurin nata ne, kuma dai matasan dai suka koma zanga-zanga na neman shugaban ƙasar William Ruto da ya sauka da kan mukaminsa. Asusun ba da lamuni na duniya wato IMF ya sanar da cewa zai baiwa jamhuriyar Nijar tallafi na dala miliyan 255 bayan rikici da tattalin arzikin ya fada sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi a shekarar da ta gabata. Sanarwar na zuwa ne bayan da nazarin da majalisar zartarwa ta asusun ta yi karo na huɗu da kuma na biyar kan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Hakan kuma yayin da ake ci gaba da aiwatar da shirin har zuwa ƙarshen watan Yuni na shekarar 2023, rikicin siyasa dai a ƙasar dai da ta fada ya janyo tsaiko ne da kuma koma baya da bunƙasa tattalin arziki sakamakon rashin samun kuɗaɗen ƙasashen waje. Rikicin siyasa dai ya yi wa tattalin arzikin Nijar illa ne matuƙa da kuma takunkumi da aka biyo baya juyin mulkin da suka yi a shekara ta 2023, kamar dai yadda asusun ya bayyana. Asusun ya ce dai yana ɗaya daga cikin cibiyoyin kalilan na duniya da suke tallafawa Ga ƙasar Nijar da ma wasu sassan duniya, har ma kuma ta inda ta yi hasashen cewa tattalin arziki na ƙasar zai iya farfadowa da kimanin kashi 10.6 a shekarar nan. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. A ɓangaren wasannin kuwa, matashin ɗan wasan tsakiya na Everton Onana na kuma Belgium ya ba da ya ce zai kammala wasansa ne Aston Villa zuwa nan da ƙarshen mako mai zuwa. Tsohon mai horar da Liverpool Jurgen Klopp ya ce dai ba shi da sha'awar karɓar aiki na horar da tawagar Ingila. A shirye hukumar ƙwallon kafa ta Ingila take dai ta jira Pep Guardiola ya bar Manchester City kafin kuma ta naɗa shi a matsayin wanda zai maye gurbin Gareth Southgate a matsayin mai horar da ward nata na dindindin. Shi ma kuwa mai horar da Tottenham Ange Postecoglou ya dage ne cikin waɗanda ake sa ran za a zaɓa domin maye gurbin Southgate. Ita kuma Paris Saint-Germain ta ƙara dagewa ne a ƙoƙarin da take yi na ganin cewa ta sayi ɗan wasan Napoli Victor Osimhen na Nigeria, abin da zai iya kawo ƙarshen zawarcin ɗan wasan na Nigeria da Chelsea ke yi. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. To duka duka iya labaran namu kenan, amma kamin sallama barin kawo muku wasu daga cikin muhimman kanin labaru da rahotannin da kuka ji. Kun cewa 'yan majalisar wakilai sun amince da rage kashi 50 cikin 100 na albashinsu na tsawon watanni 6 domin tallafawa matsin tattalin arziki da yunwa da 'yan Najeriya ke fama da shi. Sannan kun ji cewa ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar PDP sun alakanta wahalhalu da 'yan Najeriya ke fuskanta kan rashin gudanar da tattalin arziki kan yadda ya kamata da gwamnatin APC ke yi. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa shugaban Amurka Joe Biden yana fuskantar sabon matsin lamba ne na haƙura da takara bayan gwaji da tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar corona. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, kun ji cewa matashin ɗan wasan tsakiya na Everton Amadou Onana na Belgium yana dab da kammala komawarsa ne Aston Villa zuwa ƙarshen wannan makon. To duka duka iya labaran nami kenan, a nan kuma nake cewa mu jima da yawa.